A halin yanzu ƙasashen Faransa, Birtaniya da kuma Jamus, wato Germany, suna mai ci gaba da gargaɗin ƙasar Iran akan ta koma shirin tattaunawa akan taƙaitar makaman nukiliya. Sun yi wannan gargaɗin ne a ranar Alhamis a biyo bayan taron ƙungiyar ƙasashen Turai da ya gabata, inda suka ayyana tarin sabbin takunkumai har guda takwas na karya tattalin arzikin ƙasa akan ƙasar Rasha. Matakan da shugaba Putin ya yi watsi da su da cewa ana yin waɗannan abubuwa ne ba bisa adalci ba, inda ya yi barazanar cewa a halin yanzu ƙasarsa ba ta da wani zaɓi wanda ya kasance ta fara shirye-shiryen yaƙar kai farmaki a ƙasashen Turawan Yamma. Biyo bayan abin da ya ayyana da cewa rashin adalci ne, inda suke ci gaba da taimakawa ƙasar Ukraine da tarin makamai wanda suka haɗa da missiles masu cin dogon zango domin kaiwa ƙasar ta Rasha hari cikin Moscow, da kuma wasu makaman air defense system domin kare kanta, wanda sakataren janar na ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai ya ayyana a farkon satin nan da muka bankwana da shi. Sai dai a ɓangaren ƙasar Iran ta tabbatar da cewa matuƙar za ta koma kan teburin sulhu, to sai ta tara ita ma da tarin sharaɗe-sharaɗenta wanda wajibi ne a fito a amince da su, matuƙar ana so ƙasar ta ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar taƙaitar makaman atomic energy. Amma a wani ci gaban kuma, bayanai daga cikin ƙasar Siriya suna ayyana cewa a halin yanzu ba shugaban ƙasar Siriya Aljulani ya gudu ya bar ƙasar tare da iyalinsa, inda suka samu mafaka a ƙasar Turkiyya. Wannan kwa ya biyo bayan hare-haren
da ƙasar Isra'ila ta kai
kan babban hedkwatar tsaro, wadda ake da taɓa yaƙinin cewa ta kashe ministan tsaron ƙasar, ministan ƙasar na Siriya, sannan kuma ta rushe babban barikin sojoji na babban yankin mulki na Damascus, sannan kuma ta hari Presidential Palace na fadar mulki ta ƙasar ta Siriya. Zuwa yanzu dai, a wani ƙajeren bidiyo da shugaba Benjamin Netanyahu ya fitar a jiya, ya nuna cewa wajibi ne sai sun shiga cikin yankin na Siriya domin ganin na Siriya ake yi wa al'ummar Druze na murƙushe su baki ɗaya. To sai dai a jiya shugaban fa ya ce ya ba wa dakarun gwamnatin Aljulani awanni 28 akan su je su yi sulhu da mayaƙan ƙungiyar Druze, 'yan ƙabilar Druze marasa rinjaye na yankin, domin wannan shine kaɗai abin da zai dakatar da ƙasar Isra'ila daga shiga cikin yankin na ƙasar Siriya ta mamaye shi. To sai dai a jiya fa an samu ɓullar waɗansu ƙungiyoyin soji masu kishin ƙasar ta Siriya masu riƙe da makamai, wato ƙungiyoyin sa kai, inda suka faɗa yankin na Druze suka fafata da mayaƙan na Druze, inda aka jiyo tashin ƙananan bindigu na harbe-harbe. To sai dai ya tabbata 'yan ƙasar Isra'ila sojojinta sun shiga cikin yankin, amma fa ba su shiga da manyan makamai irin su manya-manyan motocin nan masu rushe guri da tankokin yaƙi ba. Kasancewar ƙabilar Druze mutane ne masu kaushin hali da kuma rashin son zaman lafiya. Kasancewar hatta ita ƙasar Turkiyya akwai wani yanki da suka kasance sun yi haɗaka da su da ƙasar Siriya, wanda ya kasance arewa ta gabas ɗin ƙasar Turkiyya, wanda ya kasance mazauna wannan ƙabila ta Druze su ne a gurin, wanda ita kanta ƙasar Siriya ta sha shan fama da su, kasancewarsu na mutane marasa son zaman lafiya kuma masu yunƙurin ganin suna riƙe da makamai a kowane lokaci. Duk da ƙasar Turkiyya ta fito ƙarƙashin shugaban ƙasarta ta yi Allah wadai da shiga yaƙin da ƙasar Isra'ila ta yi. A wani ɓangare guda shi ma shugaban ƙasar Rasha Putin ya fito shi ma ya soki lamarin, biyo bayan inda ya ce abin da Isra'ila ta yi ya saɓa wa alaƙar ƙasa da ƙasa a kasancewar ƙasar Siriya ƙasa mai zaman kanta. So amma a wani ci gaban kuma fa, daraktar babban ƙungiyar leƙen asiri ta Mossad, ana da tabbacin a cikin satin nan da muka ban kwana da shi ya ziyarci ƙasar Amerika domin neman taimakon ƙasar Amurka akan ta shiga tsakani ta tilasta wa ƙasar Ethiopia da kuma ƙasar Indonesia tare kuma da ƙasar Libya domin ganin sun karɓi dubun dubatar 'yan yankin Gaza na Palestine su koma cikin yankunansu. A yunkurin ci gaba da mamaya da ƙasar Isra'ila take yi a yankin na West Bank, inda take ci gaba da rushe manyan gine-gine da faɗaɗa filaye don ganin ta tsugunar da haramtattun 'yan ƙasarta a cikin nahiyar. Yayin da ko a jiya ma an yi wata ganawa tsakanin ministan tsaron ƙasar Amurka wato Hegseth da kuma ministan tsaron ƙasar Isra'ila wato Israel Katz a babban birnin ƙasar Amurka, birnin mulki na ƙasar Amurka wato Washington DC. Duk fa wannan a cikin shirye-shiryen ganin cewa an yi ƙaura da Falasɗinawa da suke cikin yankin Gaza, inda za su koma cikin maƙotan.